بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على علمه بعد حلمه، ومنه بعد كرمه، حفظ كل ذليل وخوف كل مكروه. ما للعباد عليه حق واجب، كلا ولا سعي لديه ضائع. إن نعموا فبفضله، إن عذبوا فبعدله، وهو الكريم الواسع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومرشدنا محمدا رسول الله. عترته خير عترة، وشجرته خير شجرة، نبتت في حرم ووثقت في كرم. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما حن مشتاق إلى لقياك، وعليك ملء الأرض من صلواتنا وقلوبنا ذابت إلى لقياك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ɗan musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana, a wannan idi, ɗaya daga cikin manya-manyan idika na musulmi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, ya kuma tsare mu daga sharrin da ke cikin ta, ya kuma sada mu da falalar da ke cikin wannan rana ta Juma'a. ‘Yan uwa musulmi, a kwanakin baya mun yi tunatarwa akan abin da ya shafi tuba. Idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan kissan nan ta annabi Adam alaihi salatu wassalam, da kuma yadda shaidani Iblis la'ananne ya yi alkawari na dilmiyarwa da ɓatarwa ga wannan al'umma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin yadda ya halicci ɗan adam, ya sawwara shi, sannan ya umarci mala'iku su yi wa annabi Adam alaihi salatu wassalam sujjada. Mala'iku suka yi sujjada, illa Iblis lam yakun min as-sajidin. Sai dai shi Iblis shaidani shi kadai ne wanda ya ƙi yarda ya kasance cikin masu yi wa annabi Adam alaihi salatu wassalam sujjada. Bayan ya bijirewa umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni cewa ya fita daga cikin aljanna. Qala ihbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-saghirin. Da aka kore shi daga aljanna, sai ya ce, qala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Ya Ubangiji, a jinkirta mun mana zuwa ranar da za a yi tashin alkiyama. Ubangiji sai masa alƙawari, sai ya ce, innaka minal munzirin. Wato kai shaidani an barka. Ya roƙi Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya amsa masa cewa an bashi. Da ya samu wannan dama, sai ya alƙawari, sai ya ce, qala fa bima aghwaytani. Ya Ubangiji, da wannan dama da ka bani, ni kuma ne alƙawari, la aqudanna lahum siratal mustaqim. Ni kuma sai na bi kowace irin hanya dan in kawar da su daga hanyar ka miƙaƙƙiya. Thumma la'atiyannahum, sannan zan bullo musu, inji shaidani zai bujirowa ɗan adam. Min bayni aydihim, zan bullo musu ta gaba, wa min khalfihim, in bullo musu ta baya, wa an aymanihim, in bullo musu ta gaba, ta baya, ta dama, wa an shama'ilihim, in bullo musu ta hagu. Wala tajid aktharahum shakirin. Da yawa daga cikin su ba za ka same su suna masu yi maka godiya ba. Shaidani ya yi alƙawarin cewa sai ya ɓatar da ɗan adam ta kowace hanya. Hanyoyin da shaidani ke bi gurin ɓatar da ɗan adam hanyoyi ne masu yawa. Hanya ta sanya shi a cikin sabon Ubangiji subhanahu wata'ala, sanya shi a cikin bujirewa umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da wajibai na salloli da azumi da aikin hajji da sauransu, sai shaidan ya zo sai ya hana ka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana mu aikata sabo, zina, shan giya, shirka, luwaɗi da sauran manya-manyan zunubai, sai shaidan sai ya zo sai ya zuga ka aikata wannan. Bayan nan, cikin manya-manyan hanyoyin da shaidani ke amfani da su akwai waswasi. Ya zo ya sanya maka waswasi a cikin ranka. Waswasin nan ta hanyar ya hana ka ibada, ko ta hanyar ya sa ka saɓon Allah, ko ta hanyar Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mu nemi tsari daga sharrin wannan waswasi na shaytani. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari. Qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari daga ubangijin mutane. Malikin nasi, mamallakin mutane. Ilahin nasi, ubangijin mutane abin bautar su. Min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi, alkhannasi wanda yake kai kawo. Wane ne? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake yin waswasi a cikin zukatan mutane. Min aljinnati wan nas, daga cikin aljanu, daga cikin mutane. Wato yana sanya waswasi shaidanun nan, akwai shaidanun mutane kuma akwai shaidanu a cikin aljanu, ko kuma a'a wanda yake sanyawa aljanu da mutane waswasi, kana neman tsari daga gare shi. Wato Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan aya, a cikin wannan sura kwarara yana gaya mana yaya za mu nemi tsari daga sharrin waswasi na shaitan. Waswasin nan yana iya sa maka waswasi a cikin ibada, yana iya sa maka waswasi a cikin tauhidi, yana iya sa maka waswasi a cikin al'amuranka na yau da kullum. Dan yayi alƙawari a gaban Ubangiji subhanahu wataala cewa wannan al'umma zai bullo mata ta gaba, zai bullo mata ta dama, zai bullo mata ta hagu, zai bullo mata ta ko'ina don ya batar da ita daga hanyar Ubangiji subhanahu wataala. Addinin musulunci cikin falalarsa, cikin girmansa, cikin matsayinsa, tunda ya san cewa akwai sharrin shaidani, sai bai ban mu sakaka ba. Sai addinin musulunci sai ya gaya mana ta yaya za mu sanya wa kanmu katanga daga shaidanin nan, tunda mu ba ma ganin sa, shi kuma yana ganin mu. Allah ya ce innahum yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da Allah wanda ya ajiye mota a
Ana buƙata a cire. Wato tunda mu ba ma ganin shaidani, amma shi yana ganin mu. Yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce innakum yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi da mutanansa, shi da irin jinsinsa suna ganin ku ta inda ba ku ganin su. Sai addinin musulunci sai ya gaya mana shaidan ɗin nan da ba ma gani, kuma yayi alƙawari sai ya kawar da mu daga hanyar Allah. Ta yaya za mu yi wa kanmu kwaba? Ta yaya za mu sanya wa kanmu katanga daga wannan sharrin shaidani? Ta yaya za mu yi wannan? In muka koma ayoyi na Alƙur'ani, muka koma hadisan fiyayyen halitta, manzan tsira, manzan Allah salawatullahi wa salamu alaihi, sai mu ga bai bar mu mu fito da safe har yamma rayuwar mu sakaka ba. A'a, sai da aka gaya mana abin da za mu yi mataki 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 mataki. Wannan matakan su ne kamar kwaba daga sharrin shaidani da wanda muke gani da shaidanin da ba ma gani. Wannan matakai su ne addu'o'i, azkar, addu'o'i da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya kama hannunmu ya ɗora a kai daga cikin Alƙur'ani da kuma sunnar fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da safe kana tashi daga bacci, ka tashi ka lokacin da ka ya kai miƙa. Sai addinin musulunci sai ya gaya maka kana tashi daga bacci ga addu'a da zaka karanta. Kana tashi daga bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Da ka faɗi wannan, ka kwance wa kanka kulli daga cikin kullin shaidani. In ka tashi daga bacci, me zaka fara yi? Ba mamaki zaka fara shiga ban ɗaki. Sai addinin musulunci sai ya gaya maka addu'ar da zaka karanta idan zaka shiga ban ɗaki. Ka sa wa kanka kwaba. Ban ɗaki matattara ce ta shaidanu. Bana mantawa lokacin da muna yara ana tsorata mu da wani abu, Maza da shaidanun mata. Na tabbatar da cewa a cikin wannan babu wanda yake da shakkar cewa babu wani malami da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai? Babu. Babu wani shehi da ya kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da ya kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ku shi ya fi kowa matsayi, to ka tabbatar da cewa laƙanin da ya bayar ya fi kowanne laƙani ne, ya fi kowanne laƙani matsayi, ya fi kowanne laƙani aiki. Addu'ar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ce wannan addu'ar kaza ce, in ka karanta ta za ka samu kaza, to wallahi wannan addu'ar ta fi duk wata addu'a da take cikin kunninka, ta fi duk wata addu'a da wani malami ya gaya maka, dan malamin nan bai kai matsayinsa ba. Shi ya gaya mana in za mu shiga banɗaki ga addu'a da za mu karanta. Idan mun fito hulɗoɗinmu na yau da gobe, sai aka sharɗanta mana wani abu da ake cewa zikirin safiya da zikirin maraice. Zikirin safiya kamar kwaba ce kake sa wa kanka da safe daga shaidani. Sannan zikirin yammaci, sannan kuma wata kwabar ce kake sa wa kanka daga shaidani a wannan yammaci. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi sai da ya koya mana azkaris sabahi wal masa'i, zikirin safiya da kuma zikirin maraice. Abin sha'awa, mu al'ummar musulmi an sauƙaƙa mana abubuwa. Waɗannan addu'o'i da ake labarinsu na shiga banɗaki, na tashi daga bacci, na shiga mota, na tafiya, wanda su ne za su sa maka katanga daga shaiɗanin da kai ba ka iya gani, amma shi yana kallon ka zai cutar da kai. Wani malami sai ya tattara mana su a cikin wani littafi ɗan ƙarami, ya sa wa littafin suna Hisnul Muslim. Hisnul Muslim, duk gurin masu littafai za ka gan shi wani gajeren littafi. Littafi ne na addu'o'i, ya ƙunshi dukkan irin waɗannan addu'o'i, tun daga addu'ar tashi daga bacci, addu'ar sa tufafi, addu'ar shiga masallaci, addu'ar fita daga masallaci, addu'o'in sallah, addu'ar firgita da daddare, addu'a in za a kwanta bacci, addu'a gurin binne mamaci, addu'a in an ga iska ta taso, addu'a in ruwa yana sauka, addu'a in hadari ya taso, addu'ar in an yi, addu'a in za a yi azumi. Kuma abin sha'awa, littafin sai ya zamo akwai na Larabci, akwai na Hausa, akwai na Turanci gabaki ɗaya. In ka koma ka ɗauko wannan littafin, kuma duk littafin ya ɗauko ayoyi ne na Alƙur'ani da ingantattun hadisai na fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin addu'o'in zan ɗan ba mu namuzaji, zan ɗan ba mu misalai daga addu'o'in da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ba mu labarinsu, sannan kuma ya gaya mana cewa za su katange mu, za su zame mana katanga daga sharri na shaidani da safe har zuwa yamma, kuma za su zame mana katanga daga sharrin shaidani daga dare har zuwa safiya. Cikin wannan addu'o'i akwai Ayatul Kursiyu. Ba wanda bai san Ayatul Kursiyu ba. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, duk wanda ya karanta Ayatul Kursiyu har zuwa ƙarshen ta da safe, za a sa masa katanga daga shaidani har zuwa yammaci. Haka nan wanda ya karanta Ayatul Kursiyu da yamma, za a sanya masa katanga daga shaidani har zuwa ya wayi gari. Bayan nan kuma ga addu'o'in da in muka karanta su, muna tadabburi na ma'anoninsu, to wallahi tallahi za ka samu nutsuwa a rayuwarka tun daga safe har zuwa yammaci. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi yake karantawa, akwai wannan addu'ar cewa mun wayi gari kuma mulki ya wayi gari ga Allah shi kadai. Godiya ga Allah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Shi yake da mulki, shi yake da godiya, kuma shi mai iyawa ne akan komai. Wannan addu'ar za ka Karanta ta da safe, za ka karanta ta da yamma. Bayan nan ka ce rabbi as'alu khayra ma fi hadha al-yawm, ya Ubangiji ina roƙonka alherin da ke cikin wannan rana, wa khayra ma ba'dahu, da alkhairin da ke zuwa a bayansa. Inda yamma ne ka ce rabbi as'alu khayra ma fi hadhihi al-layla, ya Ubangiji ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan dare, wa khayra ma ba'dahu, da alkhairin da ke biyowa bayansa. Sannan ka ce wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm, ina neman tsarin ka daga sharrin wannan rana, wa sharri ma ba'dahu, da sharrin da zai biyo bayan ta. Sannan ina kuma neman tsarin ka daga sharrin da ke cikin wannan dare da kuma sharrin da zai biyo bayan sa idan da yamma ne. Abu na farko, in ka karanta wannan addu'a da safe da nutsuwa da imani da kallon ma'anarta, kana cewa na wayi gari kuma mulki na Allah ne, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi yake da mulki, shi ya cancanci godiya. Ka san cewa mulki na Allah ne, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake kwacewa, shi yake ɗagawa, shi yake saukewa. Ka karanta wannan addu'a da safe da ma'anarta, ka karanta ta da yamma da ma'anarta, kana ji a ranka cewa ka fito da ƙarfin zuciyar sanin Allah shi yake yi, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Ba za ka taɓa jingina wani alheri da Allah ya baka ga wani wanda ba Allah ba, kuma ba za ka taɓa jingina wani sharri da rayuwa ta jarrabe ka da shi ga wani wanda ba Allah ba. Sunar Allah ce baya ɗaga ka a sama baka a matsayin tauraro. Allah shine mai mulkin da mulkinsa baya kaucewa. Allah shine mai arzikin da arzikinsa baya kaucewa. Allah shine mai iyawar da iyawarsa ba ta kaucewa. Amma mu duka 'yan adam, da mu da mulkinmu da iyawarmu da dukiyarmu da arzikinmu, duka Allah ne ya halice mu. Kaga kullu man alaiha fa, wata rana za a ce babu mu gabaki ɗaya. Mulkin Allah shine kaɗai yake da goma. Don haka wata rana kana da arziki, Allah yana iya jarraba ka da rashin arziki. Wata rana kana da mulki, Allah yana iya jarraba ka da rashin mulki. Wata rana kana da muƙami, ana iya cire ka daga wannan muƙamin. Wata rana kana samu a kasuwa, ana iya dakatar da kai daga wannan samu na kasuwa. To kaga in ka tashi da wannan ma'ana da wannan addu'a a wannan rana cewa ba wanda ke ba da wannan, ba wanda yake hana wannan sai Allah, to ba za ka jingina wannan samu ko wannan rashi ko wannan rashin lafiya ko wannan jarrabawa ga wani wanda ba Allah ba. Ina ganin kamar lokaci ya karato, za mu takaita a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.